Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda niyyarmu ita ce abin dubawa, ba wai aikin da muke aikatawa ba. Ka dubi bawan Allahn nan, komai nasa ya rasa a saboda kai, bai cancanci irin wannan sakamakon daga gare ka ba. Irfan shiru ya yi na dogon lokaci, ba wai don ya rasa abin cewa ba, a'a, sai don fara hango 'yar gaskiyar da suke da ita. Duk da shi ma yana ganin tasa gaskiyar a fili. Umma ce ta shigo cikin living room ɗin. Ta samu wuri ta zauna gami da gaishe da Jadda Karima da ke zaune tun ɗazun ita da Momi Nafisa. Sai a sannan ta fuskanci dining area ɗin da take ɗan kusa da ita. Ɗaga murya ta da ƙarfi wajen kiran ɗaya daga cikin 'yan aikin gidan, sai ga shi ta fito da hanzarinta. Gami da risinawa tana mai cewa, "Allah ya ja da ranki uwar ɗakina. In ce dai lafiya ake nema na?" "Lafiya lau Sajida, ya na ga waɗannan kayan abincin a nan har yanzu ba a kwashe su ba?" "Eh, da akwai waɗanda ba su ci abincin ba ne, shi ya sa aka bar su." Ta ba ta amsa cikin girmamawa da ƙanƙantar da kai. Har Umma ta buɗe baki za ta yi magana, sautin hayaniya gami da shigowar Nawil da Mahanur ta dakatar da ita. Dukkaninsu sanye suke da jersey, wato kayan ƙwallo. Fuskar kowanne a cikinsu ɗauke da farin ciki. Da sauri Mahanur ta yi kan Jadda Karima. Cikin murna da ɗoki tana cewa, "Jadda, ki taya ni murna, yau na yi winning ɗin Nawil a karon farko." Sake rungume ta Jadda Karima ta yi gami da nuna mata farin cikinta a fili ita ma. Shi kuwa Nawil ɓata fuska ya yi tamkar wanda ke shirin sakin kuka. "Ka ga yarona, manta da ita. Maza je ka yi fresh up ka zo ka ci abincinka kar ya huce. Sau nawa kana yin winning ɗin nata, sai yau don ta yi sau ɗaya? Insha Allah daga yau kai ne za ka rinƙa winning a duk games ɗin da za ku yi da ita." Cewar Momi Nafisa. Wata dariya ya saki wacce ta sake bayyanar da zallar kyawunsa da ƙuruciyarsa. Juyawa ya yi ya fuskanci saitin inda Mahanur take yi mata gwalo har da karkaɗa hannayensa da suke a cikin kunnuwansa. Ita ma the same abin da ya yi mata ita ma shi ta masa. Kusan su duka ukun, Jadda Karima, Umma da Momi Nafisa, dariya suke saboda ganin yadda suke zuba zallar ƙuruciya da yarinta a tare. "Ke ma tashi ki je ki wanka, sai ki zo ku ci abincinku kar ya yi sanyi." Da tom su duka suka amsa gami da barin wurin, kowa ya nufi room ɗinsa har suka rabu ba su daina tsokanar juna ba. Kamar jira Umma Junaid take su bar wuri, ta juyo saitin Jadda Karima tana tambayar ta, "Wai ranki shi daɗe, har yanzu ba ku samu wani information game da yarinyar nan ba?" "Na je mun zauna har da su Waziri da su Dattijo da magajin gari da duk wani mai faɗa a ji a cikin fada, amma ba wata tsayayyiyar magana game da ita. Ke har Nafisa sai da na sake turawa ta je wurinsu, amma no feedback." "Kamar ya? Ban gane ba." Umma ta sake tambaya a ɗan kiɗime da jin batun. "Eh, haka suka ce, she has no any identity. Babu wani abu da aka taɓa cikewa da sunanta, ko da ko layin waya ne, bare kuma voters card ko national card. Sai dai ni ban yarda ba, don abin da na fahimta da akwai wani abu da suke ɓoyewa ba sa son mu sani." "To ai abin a bayyane yake," cewar Umma. "Ta ya za a ce mutum ya kasance kamar yadda kika lissafo ta? Dole da akwai wata a ƙasa." "Gaskiya kam ni ma abin da nake tsoro kenan. Daɗin daɗawa, jibi yadda suka yi mugun shaƙuwa ita da Nawil, abin ya fara bani tsoro. Allah ya shige mana gaba a cikin wannan lamarin. Amma ya kamata Jadda Karima ki ƙara tsanantawa mai martaba akan wannan maganar. Duk da dai a fuskar yarinyar ba ta da kalar cutarwa ko kaɗan. Ni ma abin da na fahimta kenan daga gare ta, sai dai mu yi ta addu'a a kan wannan lamarin. Ko ma dai me za ku ce sai dai ku ce, amma tabbas ba za mu bar wurin nan ba har sai mun ga wacce muka zo domin ta." Wata hankaɗa ɗaya daga cikin security ya kai masa har da buge sa gami da ture wanda yake zaune a saman keken guragun da ya gaji da duniya. Don ta wani gurin ma sai jajjogana shi ake yi gami da ɗaure shi da igiya.
Da sauri ɗan tsohon da yake tare da shi ya kamo shi gami da kakkaɓe masa ƙasar da ya kwasa har a cikin bakin shi, yana mai ɗora shi kan keken guragun da ya tada. Gami da sake ɗaure inda igiyar ta kwance, yana cewa, "Allah ya saka maka, ka ji bawan Allah. Kuma wallahi ba inda za mu, kwa ƙaraci muguntarku ku ƙyale mu. Muna nan har sai mun haɗu da Hajiya." Ƙarasowar chief security ɗin wurin ya sa ƙananun securities fara matsawa daga wurin, suna mai ja da baya suka ba shi hanya. "Lafiya? Me yake faruwa a nan wurin?" Ya tambaya kai tsaye. "Yallaɓai, waɗannan mutanen ne tun ɗazun suka zo wajen nan, wai sai an buɗe musu gate sun shiga. An tambaye su wurin wa za su, sun ƙi faɗi, wai sai dai a buɗe musu gate su shiga, sun san wurin wanda za su, ba sa buƙatar ɗan rakiya. Za su kai kansu inda suke son zuwa da kansu." "Kamar ya? Ina kuka taɓa ji ko ganin an aikata haka?" "Mu ma abin da muka faɗa musu kenan, amma ya ƙi ji ko kaɗan." Juyawa ya yi ya fuskance su don son jawo hankalinsu. "A haba baba, ai ba a yi haka ba, sai kun faɗi sunan wurin wanda za ku sannan za ku samu damar shiga." Chief Security ya ce cikin lallashi da lumana. Cikin yanayin da yake tabbatar da shi cikakken ɗan ƙauye ne ya fara magana. "Tab! Yasin ba zai yiwu ba. Ta yaya za ku ce sai mun gama fallasa duk sirrin da muka zo da shi sannan za ku bar mu mu shiga? To wallahi ba ku isa ba, don ko ita ta ji mun aikata hakan ba za ta ƙyale mu ba, ballantana ku." "Iko sai Allah, ba fa haka muke nufi ba baba. Sunanta kawai za ka faɗa mana, mu kuma sai mu kira domin mu sanar da zuwanka. In ta amince sai ku shiga ku ganta, domin wannan mu shi ne aikinmu. Mu tabbatar da tsaro gami da kula da duk wanda zai shiga da fita. Ba wai burinmu mu ji sirrin abin da kuka zo da shi ba." To to to, ai ashe haka abin yake. To ai ba matsala, zo in faɗa maka. Amma wallahi ba zan bari waɗancan su ji ba. Dan sirri ne abin da ya kawo mu. Haka kuwa aka yi, dole sai da chief security ya matsa kusa da shi ya raɗa masa a kunne. Kana ya tafi domin ya kira ya sanar da zuwansu. Ɗaya daga cikin security da suka sha drama ɗazun ne ya fara magana yana cewa da wani a kusa da shi, "Wannan tsohon da kake gani ko a can ƙauye ba ƙaramin ɗan daru da rikici ba ne ba." Dariya suka kwashe da ita su duka biyun, sannan ɗayan ya ce, "Tabbas kuwa, don alamomi duk sun nuna hakan, da ganinsa zai aikata. Da alama ma idonsa a buɗe yake." Murmushin 'yan duniya ya musu ya ce, "Ku yi duk abin da za ku iya, amma ina nan da ku, sai kun kwashi kashinku a hannu, don ni ba a wulaƙanta ni a banza in ƙyale." Tsit kake ji a cikin dining area ɗin, sai ƙarar spoon kawai da ke tashi. Kasancewar yau ranar weekend ne, kowa na nan. Sautin ƙarar landline, wato wayar tafi da gidanka ne ya katse shirun da suke. Da sauri Sajida mai aikinsu ta ɗaga tana sauraron me ake cewa a can ɓangaren ba tare da ta tsinke kiran ba. Cikin girmamawa ta matso tana cewa, "Allah ya ƙara miki tsawon rai, ranki shi daɗe. Daga can main gate ne aka ce kin yi baƙi. Ni kuma? To waye kuma ya zo wajena tun da wannan farar safiyar?" "Ban sani ba gaskiya, ya dai ce a baki yana son yin magana da ke." "To ba damuwa, miƙo min wayar in ji ko waye. Inda yiwuwar in gan shi sai in ji." Daga can ɓangaren aka gaishe ta, "Waye ya zo wurina da sassafen nan? Idan lamarin ƙarami ne ku ji da shi mana, ko ku haɗa shi da Tafida ya sallame su, ba sai an kai ga nema na ba mana." "Ki yi haƙuri ranki shi daɗe, mutumin nan sai a hankali. Da alama daga ƙauye ya zo. Ga kafiya da naci, kuma daɗin daɗawa ya tsufa. Ko sunanki sai da ƙyar ya iya faɗi. So ya yi a ce sai dan ca ya yi sai dai a bar shi ya shigo cikin masarauta ya yi abin da ya ga dama ba tare da wani ya kula shi ba sannan ya fita. "Ikon Allah, shi kuma da abin da ya zo kenan? Mene ne sunan shi, ko shi ma bai faɗa ba?" "Ya ce a ce miki sunan shi Bala Naira, amma an fi saninsa da Baba Boss." Tarin da ya sarƙe ta ya dakatar da shi, wanda hakan ya tada hankalin duk wani wanda yake zaune a wurin. Duk ƙoƙarin ba ta taimakon da suke ƙin karɓa ta yi. Ga tarin ya ƙi tsayawa, haka suna ji suna gani suka bar ta ta ci gaba da wayar. "Kana ji na? Duk yanda za ka yi ka yi, ka shigo min da shi cikin aminci da tsaro ba tare da wani a cikin masarautar nan ya gan shi ba. Ka kawo min shi har cikin living room ɗina da kanka. Ina jiran ka." Da ƙyar ta samu ta iya haɗa maganar don tana yi tana sarƙewa gami da tsayawa. Kusan kowa a cikin living room ɗin sai da jikin shi ya sanyi da tunanin me ke shirin sake faruwa da har ya tada hankalin Jadda Karima. Daga ƙarshe dole sai living room suka koma suka tsattsaya cirko-cirko ba tare da sun ƙara bi ta kan abinci ba.
Shi kuwa Chief hankalin shi na can a tashe jin yanayin halin da Jadda Karima ta shiga. Cikin ƙanƙanin lokaci kuma komai ya sauya hatta da muryarta. Bai tsaya ɓata lokaci ba ya figo motarsa ya isa wurin da suke domin tafiyar da 'yar tazara tsakaninsu. Kasancewar fadar masarautar da duk mutanenta na daga ɓangaren hannun dama, sai ɓangaren hannun hagu kuma shi ne sashin part ɗin Jadda Karima yake. Ita dama can ba ta wani saba da duk wasu al'amuran gidan sarauta ba. Da rana tsaka ta riski kanta a cikin al'amuran dumu-dumu. Amma duk da hakan sai da ta keɓe kanta ta hanyar yin nesa da su, duk da dai tana a cikin masarautar. Ko zaman kirki Jadda Karima ta kasa, duk ta fita a cikin nutsuwarta. Sai faman go and come take a tsakiyar falon. Har sai da haƙurin Umma ya ƙare ta kai ga yin magana. "Mama, don Allah me yake faruwa, kuma waye ya kira ki a waya? Duk kin samu a cikin tashin hankali da ruɗani. Mun kasa fahimtar abin da ke faruwa." Shi ne sautin da ke fita daga bakinta kenan. Ganin yadda duk hankalinsu ya tashi ya sa ta fara musu alamun da su kwantar da hankalinsu, babu wata matsala, kuma insha Allahu za su fahimci komai. Dan da gaske ta kasa samun zarafin da za ta iya magana. Ƙarar buɗe door ɗin shigowa cikin living room ɗin ne ya ɗan ja hankalin duka mutanen da ke cikinsa. Tun kafin su ƙarasa shigowa Jadda Karima ta yi kanshi tana mai zagaye shi gami da bin shi da kallo. Tun daga ƙafarsa har zuwa saman kanshi. "Da gaske kai ne idanuwana suke gani? Da gaske kai ne tsaye a gabana?" Shi ne abin da ya fara fita daga cikin bakinta. Shi kuwa Bala Naira zubewa ƙasa ya yi saitin ƙafafuwanta yana kuka, wanda yake fallasa ko tona asirin da ke binne cikin ranshi da zuciyar shi. "Ki gafarce ni ranki ya daɗe, tuba nake. Ni mai laifi ne wanda ya cancanci duk wani horo ko hukunci daga gare ki. Zuciyata cike take da dana sanin sake haɗuwa da ke a cikin irin wannan yanayin." Kasa haƙura ta yi har sai da ta katse shi tana mai cewa, "Na yafe maka ko ma me ka aikata min duniya da lahira. Kuma ina mai tabbatar maka da ni na ji daɗin sake haɗuwa da kai. Kusan zan ce maka shi ne babban burina da ya min saura a rayuwata. Ashe ina da tsawon ran da zan sake ganin ka. Allah na gode maka da kai min wannan kyautar da ƙari. Ban cancanci yafiya gami da afuwa daga gare ki ba saboda ni na kasance mugun mutum wanda bai iya saka alkhairin da aka yi masa ba. Na kasa ba da fansar rayuwata wa masarautar nan kamar yadda na yi alƙawari." Duk mutanen gidan suna tsaye tamkar waɗanda aka dasa, sai faman bin su da kallo suke. Ganin hakan ne ma ya sa Momi Nafisa sallamar Chief Security tare da zuwa ta ba da umarni kar a ƙara barin wani ya shigo inda suke. Tun daga main gate har zuwa gate ɗin da ake bi a shigo cikin ɓangaren su. Duk ba wannan ba, ka manta da duk wani abun da ya faru a baya. Iya tsawon lokacin da ya wuce ka faɗa min wace irin wasiya ko sirri ne ɗana ya faɗa maka a ƙarshen haɗuwarku kafin mutuwarsa. Shi ne burina kuma fatana babba a duniya. Ka yi haƙuri, ki yi haƙuri ranki ya daɗe, na kasa cika alƙawarin da na ɗaukar masa. Na kasa, ban iya biyan bashin ceton rayuka gami da saita min ita bisa tafarki da kuka yi ba. Kuka ya ci ƙarfinsa ba tare da ya iya ƙarasa maganar shi ba. Ita ma kukan ne ya ci ƙarfinta don har da shashsheƙa take fitarwa. Duk wanda ke wurin sai da hankalin shi ya tashi, inda ƙyar Umma ta kama ta ta zaunar da ita bisa kujerar da take kusa da ita. "Ya isa haka bawan Allah. Ka dakatar da dukkanin sauran bayanan naka. Duba halin da take a ciki, kai ma kuma ka duba halin da kai karan kanka kake a ciki. Kar ka yi duba da halin da mu muke a ciki ma." Cewar Momi Nafisa da ke riƙe da Jadda Karima, dukkaninsu ji suke kamar an dawo musu da mutuwar ɗan uwansu mafi soyuwa a gare su sabuwa. Tashi ya yi jikin shi ba ƙwari ya jawo keken guragun da Irfan ke zaune a kansa, wanda mafi akasarin mutanen da ke cikin ɗakin ba su san da wanzuwar shi a ciki ba. Kanshi a duƙe ba tare da ya samu zarafi ko damar da zai iya haɗa ido da wani daga cikin ɗakin ba. Ya ce, "Wannan shi ne ajiya ko in ce amanar da mai girma Muhammad Ali Saraki ya bar min." "Kamar ya? Ban gane ba, me kake nufi ko kake son cewa?" Cewar Jadda Karima a rikice. "I, wannan shi ne ɗan Muhammad Ali Saraki wanda suka yi fita ta ƙarshe bai dawo gare ku ba sai da ya kai gangarar mutuwa. Sai dai na kasa cetonsa a daidai lokacin da ya fi buƙatata." Gaba ɗaya jikinta da bakinta sai faman rawa suke, ba ma Jadda Karima ba, hatta da Momi Nafisa da Umma sun girgiza da jin batun Bala Naira. Kenan da gaske Irfan yana raye?
Da gaske wannan jini na ne? Ɗan Muhammad Ali na? Sai a lokacin ta ƙare masa kallo cikin tsanaki. Tabbas wannan ahalina ne, duk sauyin yanayi ko canjin kama da zai same ka, in har zan ɗora idanuna a kanka zan gane ka. Amma me ya same shi na gan shi a kan wheelchair? Ta ƙare zancenta tana mai fuskantar Baba Boss da kallo. Ki yi haƙuri. A lokacin da muke ƙoƙarin gudun tsira ni da shi da kuma iyalina, muka taki rashin sa'a, mugun wanda ya jefa mu a cikin halin ƙaƙa-na-kayi tun farko ya bibiye mu ya kashe min matata da take a kan gwiwarta ta haihuwa. Mu kuma ya sa mana wuta a cikin motar da muke. Wannan shi ne sanadin shigarsa wannan halin. Bayan kanshi kuma ya bugu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.
Assalamu alaikum.